Alawa alawa. Alawa alawa. Alawa alawa. Alawa alawa. Yara yara. Yara yara. Me kuke so?
A wannan malam baya jidda ne.
Waye na ji ya ce malam baya jidda? To, wato abin nan na cikin daɗin kowa da kuka ga su Badar su da su Badar da su Yakubu suna kira na malam baya jidda, shine kuma kuka kawo shi nan? Shine kuka kawo nan? A yaran alawar yara yara ne masu da'a, masu zuwa aji, masu ƙoƙari. Ya sunana? Ya sunana ban ji ba. To ya haka ne sunana? To yara kun canka, ku tafa wa kanku. To ba fa ku kaɗai kuka faɗa ba. Yara na gida, ya sunana? To yara na gida sun san su. A'a, sun faɗa na ji, su ma sun sani. To yara na gida kuna kallo da yara na nan mun sake shigowa cikin wannan shiri na alawar yara. To ni ina can daga garin daɗin kowa, sai na ga ya kamata in zo malatan nan da muke a aji in ba wa yara na alawar yara wannan, wato kamar su ma ba su wata gudunmawa a cikin wannan koyarwa. To yaran alawar yara ga mu da ku, ga kuma yara na gida su ma suna tare da mu. Kuna so? Eh, sun ce mun suna so, naji sun faɗa mun suna so a shirin alawar yara da su. To wannan za mu yi shirin alawar yara da ku a matsayina na mai ba da ilimi a cikin garin daɗin kowa. Yanzu na zo zan ɗauki allina in ba ku ilimi. Saboda haka ban sani ba ko in gani kuna da ƙoƙari? Kun ce kun shirya ko? To yara na gida da yara na nan kuna ji. Yara na nan sun ce sun shirya kamar yadda yara na gida kuka gaya mun kuma kun shirya. To yanzu na gani wane ne mai ƙoƙari a cikin kuwa yake da ƙoƙari? A wace makaranta kake?
A Babi International School nake.
Ajinka nawa? Na? Ban ji ka ba. Yara na gida kuna jin sa? To ba sa jin ka.
JS1.
Ya kenan da Hausa?
Aji na ɗaya a secondary.
Aji ɗaya. Wace makaranta?
Babi International School.
Kun ji shi? Kun ji shi? To, wane darasi ka fi so a makaranta?
Maths.
Me kenan da Hausa? Waye zai gaya mun abin da ya faɗa da Hausa? Waye san sunan math da Hausa? Ke me math da Hausa?
Ƙirga.
Na ga eh, amma ba haka bane, akwai ɗaya sunan. Waye sani a cikin ku? Akwai wani sunan na gani. Ko tambayi yara na gida. To waye ya sani? To kai faɗa mun. Duk ba ku san math da Hausa ba? Ba wanda ya sani? To shikenan, tunda duk ba ku sani ba, zan tambayi yara na gida. In fa suka gaya mun za ku yi musu tafi. Yara na gida, ya sunan math da Hausa? Eh, lissafi. Yawwa, ku tafa musu. Kun ga yara na gida sun fi ku fahimta na lissafi. Yanzu ka sani, yanzu nan gaban an tambaye ka math da Hausa shine me?
Kenan lissafi da Hausa.
To yara na gida, ku sake tafa yara na gida. To kun ji dai abin da yara na gida suka faɗa. Yanzu za mu gani kuna da ƙoƙari ne ko kuwa a wannan darasi da muke yi. Tunda mun ji daga namiji, bari kuma mu ji daga mace. Wace ce za mu tambaya yanzu? To ke ta gaba, bari in tambaye ki. Ajinki nawa?
Primary 3.
A wace makaranta?
Maitama Sule.
Ita ma Sule. To, a cikin wannan makarantar taku, wane darasi kika fi so?
English.
Ya sunansa da Hausa?
Turanci.
Eh, ku tafa mata. Kun ji abin da ta ce? An tambaye ta wane darasi ta fi so, ta ce English. Na tambaye ta da Hausa, ta ce Turanci. Yara na gida kuna dai ji yadda muke yi da waɗannan yara, kuma gashi yanzu matan sun nuna sun fi mazan ƙoƙari. Mata, kun yadda kun fi maza ƙoƙari? Maza, kun yadda mata sun fi ƙoƙari? Ba ku yadda ba? Ba haka ba ne? To ku nuna min ta hanyar darasi. Nunawa shine zan tambaya. Yara na gida su ma gashi can matan sun fi ƙoƙari. Na ga mazan da su ma suna, to ba da gani yadda za a yi. Mata na faɗa sun fi maza ƙoƙari. Kun yadda? To tunda ba ku yadda ba, Yanzu mazan, waye mai ƙoƙari a cikinku? Kana da ƙoƙari? Za ka iya gaya min wane ne shugaban ƙasar Najeriya? To, faɗa mun.
Janar Muhammadu Buhari.
Ku tafa masa. Shi ne shugaban ƙasar Najeriya. Kun yadda yara? Kun yadda haka ne? Haka ne? To ku sake tafa masa. Yara yara. To yanzu ma dai zan sake mika tambaya ta dai gun maza, saboda in dai sake gwada kwakwalwar maza in gani. Wa zan tambaya a cikin ku? To kai bari in tambaye ka. Yanayi yanzu yanayin sanyi ya zo, duk da dai bai kankama ba. Ina so ka gaya min a sanyi da me da me da me mutum ya kamata ya yi.
Mutum ya samo rigar sanyi ya yi.
Ɗaya kenan, sai me kuma?
Sai ɗauko safa.
Biyu, sai me?
Sai ɗauko hula ya sa.
Ku tafa masa. Kun ji abin da ya ce? Yara na gida, kun ji dai yaran nan mai ƙoƙari abin da ya ce. Ya ce tun da yanayin sanyin nan ya zo, mutum ya nemi rigar sanyi sai ya saka safa sannan ya saka hula. Kun ga an yi maganin sanyi da wannan shiga da ya faɗa. Ku sake tafa masa. To kamar yadda muka ɗauki yara maza, muka ga su ma cewa za su iya, yanzu mun dawo kan yara mata wanda dama ku kuka fara nuna hazaƙa. A cikin mata wa zan tambaya? To, ke barin tambaye ki. Kamar yadda yara maza suka faɗa cewa lokacin sanyi ya ce a samo a sa rigar sanyi, a sa safa, a kuma sa hula. To me ya kamata a yi kuma daga ɓangaren ku mata idan sanyi ya zo?
Banda wasan ruwa.
Gaskiya ne. Kun ji kamar yadda ta ce banda wasan ruwa saboda ka ai mura. Sai me kuma?
Banda wasan ƙasa.
Banda wasan ƙasa, saboda idan dai an yi wasan ƙasa za a ɓaci, kuma in an ɓaci dole sai an zo an wanke da ruwa. Sai me?
Banda shan ruwan sanyi.
Ku tafa mata. Kun ga shi ma ruwan sanyi dai barar za a yi. Yara na gida kuna dai ji yadda wannan yarinya ta faɗa, ta ce banda wasan ruwa, banda wasan ƙasa, banda kuma shan ruwan sanyi, wanda idan lokacin sanyi ya zo kuma idan aka ɗauki wannan shawarwari nata, haƙiƙa an kauce wa sanyi. Yara yara, me kuke so? To kafin mu shiga tatsuniya tukuna, kafin mu shiga tatsuniya, kamar yadda kuka faɗa ku sake tafawa kanku na wannan amsoshi da kuka bayar. Kun tafa kanku? To da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo sai mu shiga tatsuniya. Yara na gida kamar yadda kuka ji za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo kuma za mu shiga fagen tatsuniya. Kuma ku sake gyara zama yadda nake ganin kuɗin nan kar ku baje, sai mun dawo. Alawa alawa. Alawa alawa. Alawa alawa. Yara, to kuna ji ko? Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda muka yi alkawari cewa idan mun tafi, za mu yi me?
Tatsuniya.
Ban ji ba.
Tatsuniya.
Yara na gida me suka ce? Sun ce mun tatsuniya, saboda haka yara na gida kamar sun fi ku mai da hankali. Me za mu yi?
Tatsuniya.
To, kamar yadda kuka sani yara na gida sai ku gyara zama kuma, kamar yadda nake kallon ku kun shirya kun daidaita, yanzu za mu shiga fagen tatsuniya tunda kun sani daga garin daɗin kowa na niƙo gari na tattaki na taho filin alawar yara domin in zo in ba da darasi. To darasi na zai zama ta hanyar tatsuniya. Wannan tatsuniya yara na gida da ku dai nake. Kun san sunanta? To sunanta Damshiri. To yara na nan kamar yadda kuka ce tatsuniya kuke so, su ma yara na gida sun faɗa. To yara na gida kuna ji dai wannan tatsuniya tamu kamar yadda na faɗa yara na nan darasi ne a cikinta. Don kasa kunne ku ji wannan darasi ta hanyar tatsuniya. Gata nan gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Gata nan gata nan ku. Yawwa, to yanzu na yadda kuna so ku ji tatsuniya kamar yadda yara na gida suke ta amsawa muryarsu har ta fita ku amo, duk da ina nan amma na jiyo tasu ta fita ku, ku ne ba za ku ji ba. To wannan tatsuniya sunanta Damshiri. Wannan Damshiri da na faɗa za ku ji ko menene shi a tatsuniyar ko me yayi, amma ba shi ne ainihin gundarin tatsuniyar ba. A wani gari ana cewa garin Dirbinde.
Wa ya taɓa jin sunan garin? To an yi wata kyakkyawa a wannan garin. Duk inda aka ce mace mai kyau, to wannan yarinya ta amsa sunanta kyakkyawa. Sai dai tana da bin iyayenta. Wannan yarinya mai kyau sai ya kasance ta taso ta girma har ta kai munzalin da za a yi mata aure. Kun san idan mace ta girma me ake mata? To ta kai zimman inda za a yi mata aure. Sai aka ce ta fito da wanda take so domin a yi mata aure. To wannan yarinya duk da dai mai jin magana iyaye ce, to amma da ta zo wannan wajen sai ta ce ita bata yadda ba. Duk wanda za ta aura sai wanda ba shi da tabo wanda ake ganinsa. Shikenan, saboda kyanta sai aka dinga tasowa daga wasu garuruwan ma ba a cikin wannan gari ba, ana zuwa neman aurenta. Duk wanda ya zo sai a ga tabo a jikinsa, sai a ce to, sai ta ce ita ba za ta auri mai tabo ba. Aka yi aka yi da ita, ta ce duk wanda yake da tabo ba za ta aure shi ba. To ana nan ana nan, kamar yadda na gaya muku wannan Damshiri din. Shi kuma ya kasance Damshiri shi kamar yaron babanta ne. A gidansu yake ɗan aike-aike. Shi ma sai ya ga yana son ya gwada shi ma. Aka gwada, da aka gwada Damshirin sai aka ga ba a samu tabo ba. Fuskarsa ba tabo ko ina, ƙafarsa babu. To amma can har za a fara tunanin cewa shi ne zai aure ta, sai aka gano tabo. Kun san a ina? Akan farcen Damshiri. Ana ganin tabo shi kenan sai ta ce ba za ta aure shi ba. Damshiri shi ma sai ya saduda tunda da tabo akan farce. Aka yi ta nema, aka yi ta nema. To ana nan ana nan nan sai wasu mutane uku. Kun san su waye? Dodanni ne. Dodannin nan guda uku sai suka taho suka zo suka ce su ma bari su zo su gwada neman aurenta. To a gwada neman aurenta da suka zo aka dudduba su, guda biyu suna da tabo, guda ɗaya sai aka same shi babu tabo a jikinsa. Shikenan ta ce ta samu mijin aure. Sai aka aura mata shi. Da aka aura mata shi wannan mara taban suka tafi. Tunda suka tafi shikenan sai suka tafi suka jefar da ita. Kun san a ina? To sai suka jefar da ita a gindin wata kuka, kuma kukan nan a cikin ruwa take. Saboda haka tunda a cikin ruwa take suka sa ta a kan kukan nan. Akwai kogo a jikin kuka, sai suka sa ta a cikin kogon nan, kuma ga ruwa ba yadda za a yi. Shikenan wannan yarinya ya kasance an rasa yadda za a yi. Ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, don ma ta yi sa'a tana ɗan samun ganyen kukan nan tana ci. Tana cin ganyen kuka ta sha ruwa a haka. Kullum a zo dare ya yi, gari ya waye, tana nan ba za ta iya fita ba. To shi wannan Damshiri, shi wato akwai kamar ta nan yake zuwa ya kai niƙa. Kun san yadda ake kai niƙa ko? Kun sani? To yana zuwa ya kai niƙa, ta wajen yake wucewa. To rannan sai ta hangi Damshirin zai wuce ya tafi ya kai niƙa. Ta ƙwala ma kira, ta ƙwala ma kira, Damshirin sai ya ganta. To da ya ganta yana ganin ita ce gashi, kun san abin da ta yi masa ai? To za mu zo zan tambaye ku abin da ta yi masa. To Damshiri sai ya ganta. Da Damshiri ya ganta, tana cikin wannan kogon kuka kuma ga kogi. Ana ta tunanin yadda za a yi. Damshirin sai ta ce masa da Allah ya taimaka ya je ya faɗa wa iyayenta. Sai ta ga ya ƙi kula ta. Sai ta fara masa waƙa. Waƙa da take yi sai take: Damshiri ye Damshiri, Damshiri bawan babana, Damshiri bawan innata, ka je gida Damshiri, ka ce wa inna da babana, ina cikin kogon nan, maciji sun sassare ni, kunamu sun harbe ni, cinaku sun cije ni, kiyashi sun shiga hancina. Kun san me ya ce mata? Sai ya ce, ina ruwan Damshiri, akan tabo ɗaya kika ƙi ni, akan taban kan farce. Shikenan tana ta waƙa, shi ma yana amsa mata. Damshiri ya tafi. Kullum haka idan Damshiri ya zo zai wuce sai ta sake yi. Waye zai iya waƙar? Za ku iya? Ba za ku iya ba?
To bari in sake yi ku ji, tunda kamar yadda na faɗa muku ranar farko, to washe gari ma haka ya sake zuwa zai wuce. Sai ta sake yi. Damshiri ye damshiri, damshiri bawan babana, damshiri bawan innata, ka je gida damshiri, ka ce wa inna da babana, na cikin kogon nan, maciji sun sassare ni, kunamu sun harbe ni, cinaku sun ce cije ni, kiyashi sun shiga hancina. Kun san me ya ce mata? Sai sake faɗa, ina ruwan damshiri, akan tabo ɗaya kika ƙi ni, akan taban kan farce. Shikenan daga nan damshiri sai ya tafi gida. Kun san ya ƙi taimakonta, kuma abin da ya sa ƙi taimakonta saboda ita ma ta ce yana da tabo kuma bata aure shi ba. Kuma a dalilin wannan dama kun san iyayenta sun yi fushi da ita. Fushin iyayen ne ma ya sa waɗannan da suka zo har dodanni suka zo suka aure ta kuma suka je suka jefar da ita. Tana ta neman taimako amma babu yadda za ta yi. To daga nan damshin ya ƙi faɗa a gida. Kullum ya zo ya wuce ta yi masa waƙa, shi ma ya amsa mata ya wuce ya kai niƙa ya dawo. Ya ƙi amma ya faɗa wa kowa, kuma shi kaɗai ya san tana wajen wannan kogo ɗin. Turan nan dai ana nan, mahaifiyarta da mahaifin sai suka tsauna suna cewa ga yarinyar nan shiru, ba ita ba ɗuriyarta ba a ganta ba, amma yarinyar nan fa tana mana biyayya, saboda haka mun yafe mata. Uwar sai ta yafe mata, ta ce ta yafe mata, uban ma ya ce sun yafe mata. To suna yafe mata ɗin nan sai ya kasance damshiri shi kuma dama bai faɗa a gida ba. Washe gari damshiri yana zaune yana tunani kafin a haɗa niƙa ya kai, kawai sai ya ji waƙar taimar daɗi, kawai bai san lokacin da ya fara yi ba, sai ya fara damshiri ye damshiri, damshiri bawan babana, damshiri bawan innata, ka je gida damshiri, ka ce wa inna da babana, ina cikin kogon nan, maciji sun sassare ni, kunamu sun harbe ni, cinaku sun cije ni, kiyashi sun shiga hancina, ina ruwan damshiri, akan tabo ɗaya kika ƙi ni, akan taban kan farce. Ah, to kawai ashe mahaifiyar da mahaifin suna ji, sai ku suka ce, a damshiri mun ji kana waƙa. Sai firgici ya fara, wace waƙa ka yi? Damshiri sai ya faɗa, to a ina ya aka yi? A ai kunji kunji. Nan da nan iyayen nan ku sai suka tafi. Da suka tafi aka je gindin wannan kuka, aka ce bari a ɗauko wannan yarinya, ya je nuna inda take. Akai akai a sami inda za a yi, da ƙyar dai aka rasa wanda kuma zai iya shiga ya je ya ɗauko wannan yarinya daga wannan kogon kuka. Haka dai kowa ya gwada ya kasa, kowa ya gwada ya kasa, aka rasa wanda zai ɗauko ta. Sai wani, kun san wane ne? Wani kuturu. Kuturu ne ya ɗauko ta. Ya zo kowa ya kasa, shi ne ya shiga ya je ya ɗauko ta, ya ɗauko ta daga kogon kukan nan, ya fito da ita daga cikin kogin. Aka tafi da ita gida. Shikenan aka zo magana aure. To magana auren nan dama kuma iyayen sun yi alkawari, duk wanda ya ɗauko ta shine mijinta. Kun ga da ta ƙi mai tabo. To kuma yanzu gashi wanda Allah ya kasance, wanda Allah ya zata aura shine kuturu. Dalili shine wanda ya ɗauko ta. To na gaya muku ita mai bin iyaye ce. To ta ga a baya ta yi bata ji daɗi ba, sai ta haƙura ta auri wannan kuturin, ta yadda. Iyayenta suka lallaɓa ta suka ce tunda dai haka aka yi alƙawari a girmama alƙawari, a girmama alƙawari, tunda mun ce duk wanda ya ɗauko ta kuma ba wanda ya ɗauko ta sai shi, saboda haka ki yadda ki aure shi. Dalilin alƙawari sai ta amince da kuma bin iyaye, ta auri wannan kuturu, aka ɗaura musu aure. Shikenan tana nan dai sai kasance da ta aure shi, kyautatawar da ya sama sama saboda zuciyarta ta ƙi amincewa. Kullum dai haka a ɗan dafa abinci ba daɗi dai sosai, ba ta ɗan kyautatawa. Shikenan ana nan ana nan, rannan kawai sai wata tsohuwa ta zo gidan, ta ce baiwa Allah, zuwa ne ki taimaka min da ruwa, kishirwa nake ji. Ta ce iya barin samo miki, amma lokacin babu ruwa a gidan. Sai ta fita ta tafi makota, ta je ta samo baiwa Allah da ruwa. Da ta samo mata ruwa ta bata, ta ji daɗi. Tsohuwan nan ta ce to kin gane ni ba mutum ba ce, dama zuwa na in gwada kin gani ko kina da kirki. Ta ce to Tun da har kika bani ruwa na sha, yanzu zan miki wani albishir. Albishir ɗin da zan miki, mijinki fa ba kuturu ba ne, zo ki gani. Sai ta kai ta, ta nuna mata kaya, ashe idan zai shigo gida sai ya sa kayan. Wannan kuturin kuma, kuturta kawai yana nunawa ne, amma shi ba kuturu ba ne. Da mijinta ya dawo, ya zo inda yake aje kayan nan na kuturta zai ɗauka, sai ya tarar babu kaya. To wannan sai ta sa ya fusata, ya shiga cikin gidan yana faɗa. Kawai shigowarsa sai ta ga wani santalelan saurayi. Kun san wane? Kun san waye saurayin? To waye a baya muka ce kyakkyawa ne santalele. Akwai wani wanda muka to bari mu ji yara na gida tunda kun kasa. Yara na gida, wane ne a cikin tatsuniyan nan aka ce santalele? Yawwa, sun ce Damshiri, ku tafa musu, ku tafa yara na gida. To wannan Damshiri dai da ake faɗa shine wannan santalele. Saboda haka sai ga Damshiri ya shigo gida, ashe shine mijin, shine kuma ya je ɗauko ta a siffar kuturu, ya ɗauko ta a wannan kogon kuka. Saboda haka Damshiri daga baya shine wanda ya sa'a ya aure ta. Kuma na gaya muku kamar yadda na faɗa cewa kyakkyawa ne, ita ma kyakkyawa. Haka suka zauna. To da ike dama labarin garin, ita wannan yarinya labarin ta sananne ne, sai kasance duk daga maƙotan garin aka yi ta kawo musu gudunmawa. Damin hatsi ne, damin dawa, damin komai, kaji, agwagi, komai da kuka sani. Kafin ku ce me wannan Damshiri ya zama mai arziki shahararre, duk ana jinsa. Ya zama mijinta kuma take ma biyayya, sannan iyayenta su ma kun ga sun samu da Damshiri ya sake zama ɗansu, ita kuma albarkacin bin iyaye da kuma wannan darajar alkawari da ta riƙe, da iyayen suka riƙe, ashe Damshiri ne ya zo a wannan siffa ya aure ta. Suka ci gaba da zama cikin nishaɗi da walwala. Shikenan ƙwarin ƙus, ga ɓera nan, ga ɓera nan. Yara na gida, na ga ku kun tarwatse da yawa, amma gashi kun dawo saboda da kuna so ku sake jin wannan tatsuniya. To yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, amma ba za mu daɗe ba. Don idan mun dawo, wannan darasi da aka bayar a tatsuniya akwai tambayoyi a cikinsa. Yara na gida kuma kada ku tarwatse, ku jira mu sai mun dawo. Alawa, alawa! Alawa, alawa! Alawa, alawa! To yara na gida da yara na nan, kamar yadda kuka ji wannan tatsuniya, dama na faɗa idan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci zan muku tambayoyi, saboda wannan tatsuniya cike take da darasi. Yara na gida kun gani har sun soma ɗaga hannu. To yara na gida ku yi haƙuri, ina kallon ku. Yanzu ku ɗan ajiye hannunku, bari in fara da yara na nan. Yara na nan, yanzu zan fara da yara maza. Ina so zan tambaye ku, me wannan tatsuniya take koyawa? Waye zai iya ba ni amsa? Me wannan tatsuniya take koyawa? Ke? Na'am? Kun ji abin da ta ce? Me ta ce? Ku tafa mata. Ku ƙara tafa mata. To yanzu za mu sake dai dawowa nan ɗin. Yara na gida ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na ji kuma kuna amsa. Yanzu za mu dawo nan kan mazan dai. Za mu sake yi muku tambaya. Tambayar da nake so in yanzu, yara maza, bari mu gani yanzu in za ku iya. Wa ta aura?
Damshiri.
Tafa masa. Wa ya ce? Ku ƙara tafa masa. To, yara maza yanzu kun ɗan dage. Saboda haka yara na gida ku dai yi haƙuri. Muna ta jin, ina ta ji ku kuna ta samun amsar daidai, amma su ma sun ce nan za su dage su ci gaba da samu. To yanzu za mu ƙara tambaya. Ina so in tambaye ku, amma bari in koma ɓangaren mata. Mata, wace ce ta ce ta ba ta ruwa? Ke. Wata ce? Ku tafa mata. Ku ƙara tafa mata. To, yara na gida kuna ji da yadda yara mata suke ta bawa da yara maza kashi a nan, amma na ga ku kanku a haɗe yake. Yara na gida, na ga da mazan da matan duk kun tsaya kuna ji kuma kuna ba da amsoshin daidai. Ina jin su fa, ina jin su suna ba mu amsoshi. To da wannan kuma yanzu yara yara! Yara yara! Ina za mu? Kash, ga yara suna so mu je daɗin kowa.
Gashi ba zan iya kai ku daɗin kowa ba. Dalili ban tambayo izinin iyayenku ba. Izinin da na nemo a gun iyayenku alawar yara in zo in ba ku darasi. Amma gashi kuna so ku je daɗin kowa. Dawa dawa kuke so ku gani a daɗin kowa? A'a. To, to ai naji yara na gida kufa. Naji yara na gida yawwa sun ce da Alawiya. Yawwa, ehan dawa. Da Fauziya, a ai Fauziya ta rasu, Allah ya mata rasuwa a cikin daɗin kowa. Sai wa kuma? Yawwa, yara na gida sun faɗa suna son su ga Malam Habu. Yawwa, to kun ga din naji. Au hadda Stella ko kuna so ku ganta da Olabode. Saboda haka tunda ba za mu iya zuwa daɗin kowa ba, kash da na tambayi izini da na kai ku. Ina za mu? Ina? Kuna so ku hau lilan kuwa ban ji ba fa? Yara ina za mu? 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 Yara alawar yara. Alawa alawa alawar yara. Alawa alawa alawar yara. Alawa alawa bakwai alawa alawa alawar yara. Alawa alawa alawar yara. Alawa alawa alawar yara. Alawa alawa alawar yara. Alawa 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 yara. Ga alawa, ga alawa. Alawa alawa. Ku ci gaba da waka tana sake zubowa. Alawa alawa. Alawa alawa. To yara, tunda kun samu alawa yanzu, sai me?
Lila Mujahid.
Ina za mu?
Lila Mujahid.
Yara ina za mu?
Lila Mujahid.
Yara ina za mu?
Lila Mujahid.
Yara ina za mu? Yara ina za mu? Yara ina za mu?